Ke shi kenan daga shigowa ɗakin mutum sai ki cire wando? Na kalle ta yayin da nake gaya mata haka. Sai ta ƙyalƙyale da dariya. Ta ce, to menene dan na cire wando, ba ci na za ka yi ba? Na ce a'a. Zuwan ki na ƙarshe ɗakin nan fa wurin wata 3 baya. Sai da muka yi magana da ke. Kika ce mun ba a taɓa cin ki ba, na ɗan tattaɓa nono kika tafi kika bar ni bura na a miƙe. Na yi ta fama da ciwon mara. To yanzu kuma me zai kawo ki nan har kina ƙoƙarin cire wando, na ce mata. Ta yi dariya ta ce ai an mun ƙofa. Na ce kamar ya an miki ƙofa? Ta ce wallahi wani saurayi na samu yana kai ni na kai shi gidan uwar ɗakina. A can ya fafare mun duri na, wallahi mun ƙofa. Saboda yana da babban bura. Gashi wallahi akwai ƙofa. Ta faɗa yayin da ta ƙarasa cire wandon ta jefar. Na yi shiru na ce anya yarinyar nan ba saboda tana so a ci ta ba ne, kar fa in je in fasa mata duri. A zo a samu matsala saboda gata dai ba za ta wuce shekara 16 ba zuwa 17. 'Yar Fulani da ita. Na ce to shi kenan, zo in gani. Ta zo ta cire hijabin ta ja zip ɗin riganta. Na ga tula-tulan nan nonuwan nan nata waɗanda suke ɗaukar hankali na. Ko rigar nono ba ta sa ba, na kamo su na ji sun ɗan sassake alamun sun ɗan ji jiki saboda tsabar shan matsa da suka yi a hannun maza. Na yi ajiyar zuciya na ce to shi kenan. Na jawo ta na zaunar da ita a kan cinyata. Na fara mulmula mata nonuwa, ina mulmula mata daidai wurin kan nan. Ina mulmula mata su, na fara tsotson mata, ina tsotson mata. Sai wani turo min ƙirjin take tana ajiyar zuciya. Ta sa hannunta ta fara shafa daidai inda burana yake. Bayan na sha mata nonon ne kamar yadda ta buƙata. Sannan na jawo ta na rungume ta na kwantar da ita. Na cire mata riga. Dama dai ta riga ta cire wandon, irin doguwar rigar nan ne nasu na mata ta sa. Na cire riga, na jefar gefe, ta zo tumbur ga durin nan nata tab da gashi sama. Sannan na ja wando na, na fito da gandamemmiyan buran nawa. Na riƙe ta da dama ta riga ta miƙe, na sha saitawa, na shafawa daidai ƙofar durin kawai ina dannawa na ji ta shige sulub. A raina na ce kai, yarinyar nan fa da gaske an ma durin nata ƙofa. To tana shigewa irin ruwan da na ji cikin durin nata. Dama kun san an ce 'ya'yan Fulani akwai ruwan duri. Ta shige. A hankali na zura ta gaba ɗaya ta shige, dama burana ga tsawo ga kauri. Na zura ta ta shige gaba ɗaya. Bayan da ta gama shigewa ne fa na fara sama da ƙasa a kanta na fara soka mata. Ita kuma sai wani riƙe ni take can ina cikin sokawa sai buran ta fito ɓul. Sai na ce dama ba ta shiga ba, ta ce wa ya gaya maka ba ta shiga ba, ina ji sanda ta lume. Na yi dariya a raina na ce kina ji sanda ta lume? Ta ce lokacin da ka samu ba ka ji har irin kukan nan na yi na ce wash ba. Na ce eh na ji. Na ƙara kamo ta na ƙara danna mata ta ce wash. Alamun ta ƙara shigewa. Haka na danna mata ina cinta, ina cinta, ina cinta sai a lokacin na tuna ai ban ma rufe ƙofa ba. Na tashi na je na rufe ƙofa na dawo. Duk tana kallo na. Domin wannan karan ko kan katifa ban ma hau ba, akan kafet ɗin tsakiyar ɗakina a nan na baje ta ba. Na fara lanƙwama mata bura. Na ɗauke ta na ɗora a kan katifa. Na cire riga na nima na cire dogon wando kasancewar saboda irin gudun ɓata lokaci ya sa yanzu na daina sa gajeren wando nima. Domin da inda muka haɗu kawai da na ɗan sassauto wando na fito da burattawa sai in luma ta a cikin duri ko a banɗaki ko a bayan gida ko ma ina ne ko da wurin hira na tafi wurin budurwata. Saboda na fahimci gajeren wandon nan yana ɗan ɓata mun lokaci. Ai ko na ji dawo tumbur nima. Muka zo muka fara karafkiya da ita. Na ci gaba da tsotson mata nono yayin da da kanta ta kama buran ta shiga cikin durinta. Ina sha mata nono, ina sha mata nono, ina sokawa a hankali, ina sha mata nono, ina sokawa a hankali. Can na ji ta yi ambaliya. Durin nan nata ya feso ruwa. Ruwan da na ci gaba da soka mata bura har wani kumfa kumfa yake yi.
Yana wani kumfa kumfa. Duk kumfan ya fito ya ɓata min gefen burana da wurin 'ya'yan gwalona. Sai ta ce bari in huta, na ce to. Na zaro, ta ce ya kuma ka zare ko ka kawo ne? Na ce mata a'a. Ta ce to ka barshi a ciki mana in huta. A raina na ce 'yar fulanin nan fa so take ta nuna min ita ma ƙwararriya ne. Bayan da ta huta ne na ci gaba da lunƙuma mata, ina lunƙuma mata, ina lunƙuma mata, caka mata nake, ina sokawa, ina cakawa, ina sokawa, ina cakawa, ina sokawa. Na ji durin nata ya ƙara santsi sosai kuma gashi a matse. Duk da burar tawa ta shige amma ba a yi mata irin wawa keken ramin nan ba. Ka san wasu matan idan ka sa buranka ta shige sai ka je katangan durin gefe da gefen durin baya ma matse maka bura yayin da kake sokawa, amma na wannan yarinyar ita yana matsewa sosai. Haka ya dinga matse min bura na can na ji na kawo surr. Ai ko na kwanta a kanta bayan da na kawo. Ita ma ta ware hannayenta. Sannan sai ta tashi zaune. Bayan da ta huta kenan sai ta tashi zaune ta ce to ƙaton banza da kai. Yanzu iya ya ishe ka kenan in tashi in saka na in tafi koya? Na ce a'a. Bari dai mu huta mana 'yan mata, ta ce to. Ta dawo ta kwanta, ta ɗauki hannuna ta ɗora a kan nononta da kanta. Na ci gaba da matsa mata. Duka wannan yanayin muna kwance ni da ita ba tare da mun ce ma kowa komai ba. Muka ci gaba da yi. Na ci gaba da soka mata, na ci gaba da soka mata. Yatsuna a daidai inda ɗan tsakan nan yake ina kamo fatan bakin durin nata. Can na ji na kamo wata tsoka mai kama da harshe a cikin durin nata. Ina matsattsaka mata, ina matsattsaka mata shi. Na ƙara ji kamo wata, ita ba ta da kauri sosai kuma ba ɗan tsakan ba ne. Haka na dinga luguguyta mata shi tana wani kukan daɗi. Ina matsa mata nono, ina sha mata nono, ina matsa, ina sha mata nono. Ina luguguyta fatan nan can ta ware ƙafan ta ce ka ci mana don Allah ka ci. Na ce to. Na zo na ci gaba da shafa a wurin cibiyarta. Ina shafawa, ina shafa gashin durin nata ta ce Abba ka ci mana ka ci, ka ci don Allah. Na ce to shi kenan. Na ware ƙafafunta kuwa na ƙara shiga tsakiya. Na kamo kan kaciyar na danna mata ta shige gaba ɗaya a ciki. Na dingi loda mata, na dingi buga mata gwatso, gwatso nake buga mata, ina soka mata, ina aika mata da kayan daɗi. Can ta kawo ban tsaya ba, na ci gaba da sokawa da ƙarfi. Da na soka, ina sokawa can na ji ta cikin durin nata na yi karo da wata katanga ta ce, me haka?" Ta ture ni. Ta ce za ka ji min ciwo ne? Na ce me ya faru? Ta ce wallahi da ka soka mun a cikin mara na nake jin shi. Na so in yi dariya amma kuma in na yi dariya za ta ce ƙeta nake mata. Sai na ce to yi haƙuri zan yi a hankali yanzu. Ta ce kai mun yadda kai mun ɗazu mana. A ɗazu ba haka kai ta soka mun ba. Yanzu dan ka yi kawon farko na ce ka ƙara kuma shine za ka ji min ciwo a cikin duri. Na ce yi haƙuri shalele ba za a sake ba. Ta ce to. Ta ƙara ware ƙafafun na zo a hankali na kamo buran ban bari ta shige duka ba wannan karan. Iya rabinta nake sokawa tana shiga rabin na shiga ina gwatso, ina gwatso, ina gwatso. Can na ƙara jin ta feso ruwan nan durin nan ya ƙara wani ɗumi-ɗumi da santsi. Haka na dinga aika mata saƙonnin bura, ina aika mata saƙonnin bura. Na riƙe hannayenta idan na soka sai in kalli nononta in ga irin jijjigawan nan da suke yi. Haka na dinga sokawa can nima na ji ruwan nan sun taso. Zurrrr. Na sokawa da sauri da sauri can da buratawa ta shige na sake yin karo da wannan bangon da na yi na cikin durinta. Na kawo a lokacin ita ma ta yi wani ƙara ta ture ni gefe. Sai numfashi take yi da ƙyar kamar wacce ta yi gudu sosai. Ni ma ina gefe sai numfashi nake yi. Bayan da ta huta ne ta kalle ni ta ce kai me yasa mugu ne? Na ce kana soka mun da ƙarfi ina ji har cikin cikina kuma shine dan za ka kawo shine za ka yi min sukan ƙarshe. Wato in je in ji da abin da zan ji kenan na yi dariya. Na ce ba haka ba ne wallahi ban san sanda buran ta gangara da gudu ta shige ba. Ta ce ba wani nan da gangan kai mun ka je ka soka mun shi da ƙarfi.
Na ce to yi haƙuri shalele. Ta ce wala ba za ka sake ba, wannan cibin da kai min ya isa. Na ce to ba matsala. Ai gobe ma rana ce, za ki zo gobe. Ta ce wala in kana ci na da ƙarfi haka ba zan zo ba. Na ce yi haƙuri. Tashi mu je ki wanka. Ta ce ita ba za ta yi wanka ba. Ta ɗauko wandon ta ta sa. Bayan ta sa wandon ne ta ɗauko rigar ta ta sa, sannan ta ɗauko hijabinta ta ƙara sawa. Ta ce min to ni mu je ka raka ni. Na ɗauko gajeren wando da yake ajiye a gefe na sa, na ɗauko jallabiya na sa, sannan muka fita. Na rufe ƙofa muka yi bakin titi in raka ta ta hau mashin ta koma gida. Kar ku gaji da mu. Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari mai suna Wata Yarinya Ce. Ku danna mana subscribe domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa a kowane lokaci idan muka ɗora aiki. Sannan kuma wanda yake da buƙatar tattaunawa da mu, kar ya manta dan Allah ya rubuta mana saƙo a comment section. Za mu duba kuma mu ba da bayani. Baya ga haka kuma mai buƙatar lambar wayar mu, namiji ko mace.